Tana faɗan, "Ni ma ban ɗauka yanzu zan taho ba." Uncle Nasir ya jawo kunnenta ya mata raɗa, suka sa dariya tare. Shi kuwa Uncle Tahir wata harara ya sakar mata yana faɗa, "Ke ba ki iya gaisuwa ba?" Bata so ganinsa ba don shi bai da wasa. A hankali take magana, "Ina ganin lokaci yayi da zan taka maka birki akan abubuwan da kake min. Wannan shine lokaci na ƙarshe da zan gargaɗe ka, matuƙar kana son zaman lafiya. Ko ka fita harkata, in ba haka ba zan riƙe ka a matsayin gawurtaccen maƙiyina da yake so ya kassara rayuwata. Ka lura, ka hankalta, kuma ina so ka gane ni na fi ƙarfin yin haka. Don haka ka dawo taitayinka, in ba haka za ka tantance tsakanin aya da tsakuwa." Ta ja tsaki ta sakar masa harara ta yi gaba abinta. Dariya yana faɗar, "A yi dai gaba, zuciyata ta huta da tashi saboda ganin mummunan fuskar ki, banza baƙa 'yar Najeriya." Misalin ƙarfe 11 suka sauka a filin jirgin Katsina Dikko. Direba ya ɗauke su su da tsarabobinsu da kayansu har gidan. Tun daga harabar gidan Kisna da Najib ke rige-rigen shiga. Gaba ɗayansu suka faɗa kan mom ɗinsu da ke zaune saman kujera three-seater. Hajiya Nabila ta dubi 'ya'yan ta cike da farin ciki, ƙaunarsu na ci gaba da ratsa zuciyarta. Ta shafi kansu tana mai yi wa Allah godiya da ya azurta ta da kyawawan 'ya'ya waɗanda take ƙauna fiye da komai a duniya. Abinci da abin sha ya kai kala 10 ta ajiye musu kamar wasu baƙi. Suna ci suna ba ta labarin garin da irin abubuwan da suka samu. Satin ta 5 da dawowa jarabawarsu ta fito, a nan aka fara shirye-shiryen tafiya German. Sati na zagayowa Alhaji Bashir da kansa ya aiko aka tafi da ita. Isar ta ƙasar ya haifar mata da farin ciki mara misaltuwa, musamman lokacin da suka isa kantamemen gidan mai kama da aljannar duniya. Isar su falon ta shiga zara idanuwa, da gudu kyawawan yarinyar ta iso ta rungume ta tana faɗar, "You are welcome, my sister." Dariyar matar ma wacce suka yi matuƙar kama da yarinyar ta janyo ta a jikinta. Duk cikin harshen Turanci suke mata sannu da zuwa, sannan suka nufi ƙaton falo. Kisna ta gaishe su cike da girmamawa tamkar dama can ta san su sun saba. Haka suka hau hira kamin daga bisani aka kawo mata abinci iri-iri kala-kala. Sai ta ɗan tsatsakura sannan yarinyar mai suna Safiya, wacce ake kira da Safi, ta je ta ja ta don kai ta ɗakin da za ta zauna. Rayuwar Safi da Kisna gwanin ban sha'awa, in ka gansu tamkar sun yi shekara da haɗuwa. Sun saba matuƙa, gashi dukkansu suna nuna mata matuƙar so da ƙauna yanda ya dace, shi yasa ma kewar gida bata damunta da yawa tun tana jin daɗin garin sosai. Sai dai abin da ta lura, 'yar uwar tata na cike da matsananciyar damuwa wacce take buƙatar a taimaka mata, domin sau da yawa takan same ta tana kuka ko kuwa tana wani tunani abin da ya na damunta. Kuma sau da yawa idan ta tambaye ta abin da ke damunta sai ta ce babu komai. Misalin ƙarfe 9 na safe Kisna da Safina kwance saman tangamemen gadonsu da ya mamaye ɗakin. Hannun Kisna na ɗauke da Nobel tana karantawa a inda idanuwan Safi ke lumshe, kuma da alama ba bacci take ba. Kisna ta dube ta duba mai cike da nazarin damuwar da take ciki. Kisna ta tashi zaune ta tallafe gwiwoyin hannuwanta da filo da ta ɗora saman cinyarta, ta tallafe kumatunta da tafukan hannuwanta. Ta kira sunan a hankali, "Safi, da ganin ki kina cikin damuwa, amma ni abin da nake son ji shine, shin dangantakar mu ba ta kai yanda za mu faɗa wa juna abin da ke damun mu ba, ko kuwa ba mu yadda da juna ba ne, ko a'a muna tunanin ba za mu iya riƙe sirrin juna ba? Ki bani amsoshin tambayoyin nan domin suna gare ki." Safi ta buɗe idanuwanta da suka yi jawur ta dubi 'yar uwar tata ta girgiza kai. "Ko ɗaya, Kisna.
Ban ƙi faɗa miki labarina ba don tunanin wani abu. Illa bana son kuma tuna abubuwan da suka faru cikin watanni 3 da suka gabata. Kisina, ciwo ne ke ta cina a tsaitsaye, damuwa kuma na ta addaba min rayuwa. Kowanne ɗan adam akwai ciwon da Allah ke ɗora masa. Wani gurgu, wani makaho, wani kurma da sauran ciwuka da dama. Amma ni Allah da ya tashi sai ya jarabe ni da ciwon ƙaunar wani saurayi shekaru 3 da suka gabata, a lokacin ina level 1 a jami'a da Daddy ya nema miki. Kasancewar ta mace mara son hayaniya ya sa ko aboki bani da shi, amma kwatsam sai Allah ya haɗa jinina da wani saurayi mai suna Mus'ab. Abota mai ƙarfi ta shiga tsakanina da shi. Ban da wani abokin shawara sai shi, shi kuma a lokacin yana shekarar ta ƙarshe a doctor. Mun shaƙu da shi matuƙa, duk inda zaka ganni tare da shi. Safiya tafiya ba ta yi nisa ba, ƙawancenmu ya juya ya zamo soyayya. Ba mu da burin da ya wuce na kasancewa da juna. Shi ma haifaffen ƙasar German ne, asalinsu 'yan Sokoto ne. Kwance tashi har Mus'ab ya kammala karatunsa muka yi wa juna alƙawarin aure. Abin da ba mu sani ba shine na bijirewa buƙatar mu ya ringa neman hanyar raba mu, wanda a daidai lokacin nan hakan ba za ta taɓa samuwa ba, domin na tabbatar da a ce ana ganin so, to da duk mutanen duniyar nan za su taru ba za su iya ganin iyakar adadin son da muke ma juna ba. Duk irin matakin da aka ɗauka don raba mu, abin ya faskara. Kwatsam ranar nan muna zaune a school sai ga wasu ƙattai sun tunkaro mu, gashi da dare ne. Hankalin Mus'ab ya yi matuƙar tashi, cikin hanzari ya ja hannuna muka shiga gudu cikin makarantar har muka nisa da daji. Ganin ba su daina bin mu ba ya sa Mus'ab samun wata bishiya ya tudun sama, sannan shi ya juya zai koma. A kiɗime na kira sunansa, amma ina ya ce, "Ki yi haƙuri Safi, idan na hau suka ƙaraso ba su gan mu ba, mu duka ba za su haƙura ba, sai sun binciko mu duk inda muka shiga. Amma idan suka ganni hakan zai sa su ƙyale ki. Ki yi haƙuri, ko dai ba mu rayu a nan ba, za mu rayu a barzahu." Ina shirin faɗowa ya girgiza kai ya ce, "Kar ki min haka Safi, in dai kin tabbatar kina so na to kar ki kuma motsawa balle ki kuma magana." Kamun ya idar rufe baki ya ji saukar bindiga a kafaɗarsa, wanda jin ƙarar harsashin ya rumtsa idanuwansa tare da faɗuwa ƙasa. Ba su kalle shi ba kuma ba su ganni ba, sannan suka ja shi. Ni dai daga haka ban sake sanin inda kaina yake ba. Ni dai na ganni saman gadon asibiti, kwana na 4 aka sallame ni. A lokacin kuma iyayen Mus'ab suka shigar da ƙara kotu inda suke zargin da sa hannun mahaifina wurin ɓatar ɗansu. Shari'a da aka share wata 2 ana yin ta. Rashin ƙwaƙƙwaran hujja da mahaifin Mus'ab ke da ita yasa aka janye ƙarar. A yanzu tsawon wata 3 labarinsa babu. Ta yaya ba zan damu ba? Meye hujjar da za ta sa ba zan yi hawaye ba? Babu abin da nake tunani illa maganar Mus'ab ta ƙarshe. "Kar ki damu, ko da ba mu rayu a nan ba za mu rayu a barza'u." Ta ƙara tsananta kukanta tana faɗar, "Wallahi in har Mus'ab na raye sai mun yi aure, sai na cika wa kaina alƙawari. Kuma ko da yana tare da wata wallahi sai sun rabu, dan da ni kaɗai yayi alƙawarin rayuwa, kuma da ni kaɗai zai rayu, don kuwa in ba Mus'ab to wallahi ba zan iya auren kowane ɗa namiji ba a duniya." Kisna ta goge mata hawayen tana ba ta haƙuri, duk da bata san meye so ba, don kuwa bata taɓa soyayya ba balle ta san azabarta, amma tana da yaƙinin ‘yar uwarta na cikin wani mawuyacin hali wanda ya zama wajibi a tausaya mata. Karatu Kisna yakan kama sosai, kullum Safi ke kai ta makaranta ta kuma maido ta. Rayuwarsu gwanin ban sha'awa.
Suna matuƙar girmama juna. Wata rana Kisna da Safi suka shirya cikin wasu dogayen riguna green masu matuƙar tsada da kyau. Komai nasu iri ɗaya ne, hatta gyaran gashin. Suka nufi gurin shaƙatawarsu, ba su suka dawo ba sai kusan magariba.